Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 50. Hanyoyi iri-iri kawai na yi ta tunanowa na yadda zan yi in hana Ado yin auren, saboda in ga burin na Mama bai kai ga cika ba, sai dai ta yi ta zama da shi yana cin ta ita kaɗai a ranta. Ta yi ta fama da shi, tuni Ruwaila ta faɗo cikin raina. Kiranta zan yi in yi mata maganar tun da ni da ita yanzu a dunƙule muke, ta kuma san hanyoyin shiga da fita iri-iri. Bari dai ya kuskura ya ce min yana neman aure, zai ga abin mamaki. Mun soma zama da Ado cikin wani yanayi da shi bai san me nake ciki ba. Na sa ido da 'yan rahoton da na kewaye shi da su a kan ɗan ƙiris in suka ji to su zo su gaya min. Sai kawai aka yi waya da daddare kan cewar Mai Babban Allo bai da lafiya. Babana ne kuma ya yi wayar. Jikina ya ɗauki rawa nan take na soma yin kuka. Duk da ina jin babana yana gaya min cewar a'a da sauƙi ga shi nan ma ita Binta tana ba shi kunu, ina jin dai jikin girma ne kawai. Ya yi addu'ar Ubangiji ya ba shi lafiya, ya juyo ya kalle ni. Malam Mai Babban Allo kar har ka yi ciwo. In ban da Mai Babban Allo an yi mishi kira mai kyau ga shi ya rayu cikin addini ga kuma gatan 'ya'ya da jikoki a kewaye da shi. An ce miki ƙananan shekaru ne da shi? Ya fa haura 80 da daɗewa. Ban daina kukan ba tunda a kam na san komai tsufan Mai Babban Allo, ina son shi ina kuma son rayuwar shi. Kullum fatana da addu'ata Ubangiji ya ƙara mishi lafiya ne. Miƙo hannun shi ya yi yana share min hawaye tare da faɗin, sai ki himmatu mu yi sammako da sassafe mu je mu dubo shi. In ya so ai daga can sai in wuce tunda ina da tafiya a gabana. Ke kuma in kika kwana sai ki dawo. Na ce mishi to. Amma ai gara mu je da yara ko da su Nusaiba ne kawai. Tunda kana jin irin faɗan da ya yi min wancan karon, na kar in sake zuwar mishi gida ban kai mishi yara ya gansu ba, ko da bai da lafiya in ya gansu zai ji daɗi. Ya ce min to. Kan a yi sallar asuba mun gama komai, su ma yaran da za a yi tafiyar da su sun gama. Mama kuwa na je na gaya mata na kuma ce mata to za mu tafi tare, ta ce ina, ba za ta ko'ina ba da wannan jikin nata. Na ce to, na yi mata addu'ar samun ƙarin lafiya na bar wa masu aikina guda biyu Sa'adiya da ta ba wa Sallahun kula da Mama da sauran yaran da ke gidan muka idar da sallar asuba muka tashi. Bas mai cin mutum 10 ne muka yi tafiyar da ita a ciki. Dama kuma Adon ya sai min ita ne saboda tafiya gida da yaran. Ni da shi da Baba Yahaya ne a baya sai 'yan matan su huɗu a tsakiya, sai kuma Usman da direba a gaba. Ni kam dama tun da muka taso ban saki jiki na yi wata magana ba, in dai ba wata tambaya aka yi min ba. Lazumina kawai nake yi. Ado yana ta amsa wayoyin shi daga wurare daban-daban, kamar yadda dama al'adar shi take saboda yanayin mu'amalar shi da jama'a. Ana cikin haka na ga ya amsa wata waya da na ji ya ce ikon Allah. To muna nan a kan yana ɗaga ido na kalle shi ban ga wani abu ba, sai na ji ya sake yin wata wayar. Kai Bala, ka bar abin da kake yi ka je gida ka ɗauki motata ta hawa, ka ɗebo min sauran yaran nan ku zo ku same ni a Bauchi. Ban yi mamakin umarnin da ya yi wa Balan ba, don na san tsakaninsu ya wuce duk yadda ake zato. Mu'amala yake yi da shi irin na ɗa da uba, tunda ta kai ma ya gaya min ya gaya wa Umama cewar Bala shi ne mijin da zai ba ta, in har lokacin auren ya zo muna raye. Na ɗaga ido na kalle shi cikin natsuwa na tambaye shi wani abu ya faru ne? Ya ce me kika gani? Na ce a'a, na yi shiru na ci gaba da abin da nake yi. Shi ma ya kashe wayoyin nashi ya ƙara gyara wa Baba Yahaya jinginan da ya yi a jikin shi, yana bacci wai don ya ƙara jin daɗi. Jimawa can sai na ji ya ce min ke a rayuwar ai ke 'yar gata ce Humaira. Na yi maza na ce mishi da aka yi me? Ya ce to kin rayu tare da uwa da uba da kakanni na ɓangaren uwa da uba. Ki duba ki ga Hajiyar Giyade irin yawan ran da baiwar Allah nan ta yi, bara ne fa ta rasu. Na yi maza na ce mishi ai daga rasuwar tata ne ma na ƙara tsorata da rashin lafiyar malam. Ya kalle ni cikin natsuwa ya ce min to ki ƙara tsorata Humaira. Malam zai yi ta zama a duniya ne? Jikokin shi na farko-farko ma sa'o'in inna ne. Mutumin da ya irin wannan yawan ran ya bar zuri'a mai albarka irin ta malam. 'Ya'ya da jikoki da 'ya'yan jikoki ba a san yawansu ba. Su Nusaiba nan duk ba yawan su ba ne ya sa suka san shi ba. Ke kina zama ki yi nazari da tunani kan 'ya'yan da suka rayu rayuwa irin tawa Humaira? Na yi maza na ɗaga ido na kalle shi. Ya ce ni kam ai maraya ne Humaira. Tunda ban san mahaifiyata ba, babana ya rasu tun ban isa komai ba. A haka na taso a tsakanin gidajen 'yan uwa da maƙwabta. Babu wani tsayayyen da za ka gani a tsaye a kan al'amarinka. Haka na yi ta ɗibe-ɗiben da na yi karatun firamare da sakandare a lalace. Saboda ina ganin wasu yaran unguwar 'yan kaɗan suna zuwa a irin wannan lokacin ne fa Mama ta zo ta tafi da ni.
Kafin zuwa na hannun Mama ban taɓa ɗanɗanar wani abu mai sunan daɗi ba. To ke fa, a cikin gatanki kika rayu, mutanen da suke son ki suke kewaye da ke. Don haka kar mu je gida ki samu jikin shi ya yi tsanani ki ce za ki yi ta rusa kuka, wannan al'ada ce ta jahiliyya wacce kuma aka hana ta. Cikin natsuwa da sanyin jiki na kalle shi na ce, jikin nashi ya yi tsanani kenan ko? Bai yi musu ba ya ce i. Gaba ɗaya muka kama bakunanmu muka yi shiru sai addu'a kawai muke yi. Mun isa Bauchi wajen 11:30 ne na safe saboda sammakon da muka yi. Ga kuma mota lafiyayya, uwa uba kuma shi ne mun gode wa Ubangiji ya tsare mana hanyar. Tun daga karya kwanar layin rumfuna ne a kakkafe, jama'a ciccike har lokacin kuma jama'a isowa suke ta yi. Jikina ya ɗauki rawa kar-kar-kar. Ado ya kama ni ya riƙe a jikin shi, ki yi haƙuri Humaira. Tun a hanya an gaya min malam lokacin shi ya yi. Ban gaya miki ba ne don kar tafiyar ta zamo mana mai tsanani da yawa. Ki yi kuka ta hanyar zubar da hawaye ba laifi ba ne, amma kar ki yi wani abin da ya saɓa wa shari'a. Tunda kullum a cikin karatu kike, karatu na addini. To shi karatu da kike ganin shi yanda duk ya kai da yawa to bai da wani amfani, matuƙar mai shi ɗin ba zai yi aiki da abin da ya sani ba. Shi ya sa ma sai aka ce mana babu wani sai wanda aka yi aiki da shi. Ado yana yi min wannan bayanin tuni ni kam hawaye da majina zuba kawai suke yi min. Jama'a suka tartaso don ganin isowar Ado, suna yi mishi sannu da zuwa Alhaji, barka da isowa. Abin da suke faɗa mishi kenan yana amsawa, amma hankalin shi yana kaina, na yanda zan yi in wuce cincirindon jama'ar da ke zaune in shiga gida. Riƙe mamanku Nusaiba, ta yi maza ta kama ni ta riƙe. Ungo jakar nan Hindatu, ita ma ta karɓa. To maza Umama ku je. Haka muka wuce in na wuce inda maza suke 'yan uwana suka tare ni don an riga an ji isowata. Muna shiga gida na saka kuka sosai, sai dai ban yi ihu ko wani abin da ya saɓa ba. Na riga na sani ihu ko sabo ba zai dawo min da shi ba, ba zai amfanar da mu da komai ba sai dai ma ya zame mana wani sanadi. Ubangiji ya gafarta mana, sannu da zuwa Hajiya. Mafi yawan mutane abin da suke faɗi kenan ina amsawa. Manya kuma da suka fi kowa sanin abin da ke tsakanina da mai babban allo, suna ganina cewa suke yi, sai haƙuri Humaira, yau kin rasa malam. Wannan maganar ita ce ta fi komai ƙara tayar min da hankali, take karyar min da zuciya. Gaba ɗaya gidan a cike yake har tsakar gida babu masaka tsinke. Tabarmi ake ta shimfiɗawa saboda iyali sun riga sun haɗu. Amma kowa yana cikin natsuwar shi babu koke-koke, babu maganganu, a koma gefe ana ta hira ana ba da labari a gidan mutuwa. Kowa cikin natsuwar shi yake, in ma yana istighfari ko salatin manzo ko kuma yana zaune cikin jimami, saboda ya san tilas wata rana shi ma za ta zo kan shi. Ɗakin Hajiya 'yar Dubu na fara shiga, can kusa da ita na je na zauna, saboda tana hango ni ta shiga ƙoƙarin samar min wurin zama a kusa da ita ɗin kuma ni ta yi ta rungume a jikinta tana faɗin sai haƙuri, sai haƙuri, sai haƙuri. Bar kukan haka, ku yi ta yi mishi addu'a. Ina share hawaye ina ce mata ban gan shi ba ne Hajiya, da na gan shi wataƙila da ya gaya min wani abu. Ta ce da kin gan shi ma maganar guda ɗaya ce ita ya ta nanatawa, ku yi haƙuri da gidajen aurenku, ku yi haƙuri da zumuncinku. Bai faɗi komai ba bayan wannan. Ranar da mijinki ya zo kuwa lafiyar shi ƙalau, sun kai awa 2 a falon shi su biyu ya hana a shiga. Bayan tafiyar nashi ne ya soma kukan ciwon kai. Ashe tafiya ce ta zo, ban ce wa Hajiya 'yar Dubu ban san Ado ya zo wurin mai babban allo ba. Shiru kawai na yi. 'Yan uwa suka yi ta baro inda suke suna zuwa yi min ta'aziyya. Da na natsa ni ma sai na miƙe na je na yi wa waɗanda suke gaba da ni. Lokacin ne na ga inda su Nusaiba suka yi masauki, wurin Hajiya Kubura. An yi zaman makoki kwana 3 amma jama'a sai tururuwa suke yi suna ta isowa a cikin gida. Ana ganin kamar za a ƙara zuwa 7 sai kawai Alhaji Maikuɗi ya shigo ya ƙara gaida jama'a. Ya ce to yau kowacce ta shirya ta tafi ɗakinta, ya isa haka. Duk inda muke ba za mu fasa yi wa malam addu'a ba, har sai ranar da tamu ta zo ta same mu. Muka ce haka ne. Muka tashi daga gidan rasuwa muka bi Inna zuwa gidanmu. Can ma gida ya yi matuƙar cika saboda su Bala da yara sun iso har iyayen Balan ma sun zo wa Ado ta'aziyya. Ga Yaya Ibrahim da iyalin shi gaba ɗaya. Ga su Ruwaila har da su Baba Tanimu. Ga mutanen arziki ƙawayena da a yanzu nake mu'amala da su matan abokan Ado. Babana ya shiga ɗawainiya da jama'a, Zubaida ma haka.
Tunda ita kam sa'a can ɗakin ta ma ta sauka gaba ɗaya. Shigowa na yi wurin Inna, na samu Kawu Ado da abokin shi na tuntuni, Malam Umar, wanda yanzu shi da Inna babu wanda ya san tsakaninsu, saboda mu'amalar dukiyar da suke yi. Suna zaune kan shimfiɗa a ƙasa su biyun, ita kuma Inna tana daga can cikin ɗaki kusa da bakin ƙofar ɗakin, tana riƙe da labulen don ta rinƙa hangen su don su ji daɗin maganar da suke yi. To mutuwa kam ba an riga an yi ta ba? Malam Umar sai ya sa a fasa abin da aka sa a gaba? Ya ce, a'a Inna, a dai bar shi a hakan kawai. Na juya na fita na ba su wuri. Cikin zuciyata dai ina mamakin abin da aka sanya a gaba ya sanya Inna faɗin mutuwar Malam ba za ta hana a yi ba. Na san lallai yana da muhimmanci a wurinta. Kwana na 2 a gida na kwashe iyalina muka koma gida. Muka je muka samu Mama wacce ba sai na tsaya faɗin mutuwar Malam ta yi matuƙar faranta mata rai ba. A zuciyata na ce, murnar mutuwa kam ma ai murnar banza ce, tunda kai ma mai murnar ba ka tsira ba, wani naka ma bai tsira ba. Kwananmu 2 da komawa Ado ya yi tafiyar shi wacce dama zai yi rasuwar Malam ta sa ya ɗaga. Ni kam ina gida tare da iyalina tunda Malam ya rasu na ƙara mai da komai ba komai ba. Kullum sai na tuna shi na tuna kalaman shi, musamman nasihohin shi da mafi yawancin lokaci yake yawan nanatawa. Wannan duniyar ai ba komai ba ne, ɗan daɗinta kuma taƙaitacce ne, sai al'amuran cikinta kuwa in har kana da hankali to na tsoratarwa ne. Ina iyayenmu suke? Ai muna kallon su suka ƙare ba mu yi komai ba don ba mu da ikon yi. To haka ran da ta zo kanmu to ga shi kuwa ta zo ɗin yau ba ya nan. Duk yawan iyalin shi kuma taruwa kawai muka yi, muka yi kuka muka tashi, wannan kaɗai ya ishi bawa tsoro. Sati 2 da tafiyar Ado ya dawo ya kwana a gida gari yana wayewa. Daga ni har shi ga dukkan alamu muna cikin jimami, don 'yan abubuwan da suka gudana a tsakaninmu duka babu wani matsanancin nishaɗi a ciki. Tun kwanaki fa na so mu yi wata 'yar magana da ke, rasuwar da aka yi ne ya sa na dakatar da al'amuran zuwa wannan lokacin. Na zuba mashi ido ina kallon shi cikin natsuwa da sauraro. Sai na ji ya ce min, kin san abokina na Ruwan Bungo da matan shi da iyalin shi duka? Na ce mishi eh. Ya ce ke da kanki ne kike gaya min cewar suna da ƙoƙari wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Na ce haka ne. Ya sake kallo na cikin natsuwa ya ce min to tun kwanakin baya kamar sati 6 da suka wuce, na yi mishi waya na ce mishi in akwai yarinya budurwa a gidan shi ina so. Abin da na ji a zuciyata ya fi ƙarfin a kira shi faɗuwar gaba. Na dai daure kawai na zuba mashi ido ina kallon shi, cikin wani yanayi da ban tabbatar ba a farke nake ko a mafarki nake oho. Ni da ke muna da fahimtar juna, kanmu a haɗe yake, ba mu da wata matsala a tsakaninmu. Yarinyar da zan kawo ba wata yarinya ba ce da ba ki san tarbiyyarta ba. Kin san iyayenta kin san komai ɗinsu har ma kuna mutunci ke da su. 'Yar wajen Hannatu ce, ba na so ki ɗauki wani abu da tsanani, ko ki yi tunanin saboda wani zan yi musamman da yake na sha gaya miki cewar ina son mata biyu, amma ba zan yi ba, sai a daidai lokacin da ke da kanki za ki shaida cewar na yi miki adalci. Ban san yadda aka yi ba sai kawai na tambayi Ado, to adalcin me ka yi min a yau da za ka kawo min ita? Ban san shi ba, in kuma akwai shi nuna min shi. Shiru ya yi yana kallo na bai tanka ba.
To masu saurare, bari mu dakata.